Musamman ma waɗanda suke kafe a ƙasar, wato zan ce a ƙasar wato Switzerland kenan, a babban birnin ƙasar wato Geneva. A ranar 14 ga wannan wata ne shugaban ƙasar Kamaru, wato Lahadi ta gabata, ya wato kai ziyara ko kuma wato tafiya hutu a can wannan ƙasar. A nan ne wato wasu daga cikin 'yan ƙasar Kamaru da ke kafe a wannan ƙasar suka tada jijiyar wuya, suka tada wato ƙayar baya, inda suka kasance a otal ɗin da shugaban ƙasa yake hutawa. Wasu kuma suka ce ya je duba lafiyarsa ne. Kimanin mutum wato 200 ne suka taru a gaban otal ɗin shugaban ƙasa, inda suke ikirarin cewa kamata ya sauka daga kan karagar mulki, sun gaji da ainihin mulkinsa. Saboda a halin yanzu dai a ƙasar Kamaru ba daman da mutum zai ce fito ya nuna ƙorafinsa game da al'amuran da suke wakana a wannan ƙasar. Shi yasa su kuwa waɗannan wato mazauna ƙasashen waje suka zabura gaban otal ɗin shugaban ƙasa, inda suke ikirarin cewa da akwai matsaloli da dama da ya kamata a ce an magance, amma har ila yau dai ana kallo ne ba a ce komai ba, kuma ba damar tofa albarkacin baki a wannan ƙasar ta Kamaru. Shi yasa suka yi yunƙuri suna kira ga shugaban ƙasar Kamaru ya maza ya sauka daga kan madafun iko da ya kwashe kimanin shekaru 38 yana kan wato karagar mulkin ƙasar, kuma yana shekaru 88 da haihuwa a yanzu haka dai. Da dama daga cikinsu sun shiga hannun wato 'yan sandan kwantar da tarzoma, waɗanda suka yi amfani da ƙarfin tsiya da ƙarfin tuwo domin wato tarwatsa waɗannan wato waɗanda suka gudanar da zanga-zangar, inda ake hasashen cewa magoya bayan 'yan awaren Kamaru ne suka fito kan titi domin kira ga shugaban ƙasa ya yi iya ƙoƙarinsa ya sauka daga kan madafun iko tun kafin wato su nuna masa su kuwa ba sa son mulkinsa. Wannan shine batun da za mu tattauna a wannan wato shiri na Kira daga Nahiyarmu tare da manyan baƙin da na gayyata. Ayar tambaya kawai ita ce, shugaban ƙasa bai da hurumin tafiya wata ƙasa domin hutawa ko kuma duba lafiyarsa? Wai ita ce ayar tambayar. Me yasa ko da yaushe shugaban ƙasar Kamaru yake tafiya wasu ƙasashen? Yau shekaru 5 kenan da al'amura irin wannan yake wakana a wato ƙasashen waje. Kuma a karon farko kenan tun shekaru 2 shugaban ƙasa bai fita ba saboda wato cutar coronavirus. Amma wannan karon kuwa shugaban ƙasar ya je hutu. Wannan shine batun da za mu tattauna da manyan baƙi da na gayyata. Shi yasa nake dakon ra'ayinku jama'a, ku hanzarta turo mana wato naku ra'ayin game da abin da ya faru a ƙasar wato Switzerland, babban birnin ƙasar, musamman ma a Geneva. Madalla. Abin da yake kaiwa ga wato 'yan ƙasarsa mazauna ƙasashen waje fitowa kan titi domin gudanar da zanga-zangar nuna ƙin jini da ainihin mulkinsa. Wannan shine batun da za mu mai da hankali tare da manyan baƙin da na gayyata. Amma kafin na gabatar da baƙin da na gayyata, za mu je mu duba wannan wato bidiyo ko kuma abin da ya faru a can wato ƙasar Switzerland a birnin Geneva a lokacin da shugaban ƙasar Kamaru yake wannan ƙasar, domin har ila yau dai yana nan a can. Bismillah Adamu.
How many people Paul Biya go kill? How many people Paul Biya go kill? How many people Paul Biya go kill? Libérez! Les Bobby Tanap ont commencé! Les Bobby Tanap ont commencé! C'est ça, c'est ça, Annie Choco! C'est ça, Annie Choco! C'est ça, Maman Micheline!
Paul Biya doit rentrer.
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 Soigner dans les hôpitaux qu'il a construits au Cameroun. Parce qu'on en a marre de tout ce
Le message est aussi clair. Le message est clair.
Il veut nous tuer. Il veut nous tuer. Regardez ce qu'ils ont fait.
To, wannan shine abin da ya faru a makon jiya kenan a ƙasar Switzerland. Madalla, yayi barista da kawo gyara. Ƙasar Switzerland wannan abin ya faru, kuma a babban birnin ƙasar, wato Geneva kenan, da shugaban ƙasa ya je hutu aka yi masa wato wannan nuna bacin rai. A ƙasar Kamaru dai, Alhaji Abubakar Garba, babu dama wato idan mutum na da matsala ya fito kan titi ya ce zai gudanar da zanga-zanga, domin labarin da muka samu wato a yau nan shine jam'iyyar MRC tun mako guda ta shigar da, wato ta sanar da cewa za ta fito kan titi domin wato yin maci sakamakon wato matsalar da yake faruwa a yankin sashen renon Ingilishi. Baya ga kuma da akwai wasu nasu da aka kama yau tun 2019 kenan da ba a sake su ba. Wasu daga ciki an sako su, har ila yau dai ba mu shari'a ba, kuma suna nan a zaune suna kira da a sake su, da kuma ainihin wato matsalar da yake faruwa na cutar COVID-19, kuɗin da aka yi sama da faɗi da shi, da har ila yau dai ba a samu sakamakon wato binciken ba, wato kamar yana ja da kafa kenan. Al'amarin da ya kai ga kamar da muka samu labari, idan ba a ba su damar yi a nan ƙasar Kamaru, suna iya yi a ƙasashen waje, kuma suna yi ne yayin da shugaban ƙasa yake wannan ƙasar. Kuma ƙasar ba karon farko ba ne, a koda shugaban ƙasa ya je hutu ko ya je duba lafiyarsa, sukan fito kan titi. Kai me za ka iya cewa kan wannan magana?
Malam Zakari, kowa ya kalli wannan abin da ya fice a birnin ɗin ƙasa, shi a ce mai kamar zaman kanta. Wannan abin da suka yi ba su fifita ƙasansu ba, domin mai isa Paul Biya shine shugaban Kamaru. Ba a ce musu ana jin daɗi a Kamaru ba. Amma abin da suka yi, ai da akwai hanyoyi da yawa wanda za su iya su kai ƙorafinsu, su kai kukansu. Sun je yanzu, sun je kan titi, sun hana mai ƙasa ya huta, ko kuma sun hana shi tafi, domin mai ƙasa bai hutu. Sun san irin rendezvous da yake da shi na neman tattalin zai shigo da arziki a ƙasan Kamaru. To wannan abin da suka yi, wannan ba wannan shan ce maka sun kunyatar da ƙasanmu. Amma mai ƙasanmu da yake mutum ne wanda yake da haƙuri, kuma ya san abin da ya cancanta a yi, shi sa kaga bai abin nan ba. Amma ƙasan Switzerland da yake su ne, domin abin da mutane suke gane, suke ba su ganewa, murdin shugaban ƙasa ya je wani ƙasa, to wannan ƙasan su ne masu gadi shi, security nashi ne a wajen su yake. To amma kaga ya kiyaye kada a yi abin da ake kira gamo ko gamo da gamo ne ya kawo tashin hankali tsakanin 'yan ƙasan da wanda suka so su yi wannan abin yaƙi. Suna kukan cewa Paul Biya ne mai kashe 'yan Kamaru, Paul Biya ne mai ba wa Ambazonia makamai. Ai tambayar da za a musu kenan.
Paul bai so kawo ƙarshen rikicin.
Ƙarshen rikici, wani ƙasa ne aka soma rikici ta ƙare? Yau ga Afghanistan fa, kafin nozo ya sama ana Afghanistan.
Za ɗauki misali a kansu, ƙasar Kamaru, ƙasar ne.
Afghanistan Baku wato ba misali.
Ni ma tambaya nake maka kan a cikin tambaya.
Misali nake baku cewa ba inda fitina ta soma ta ɗau wani lokaci aka ƙare ta a lokaci kaɗan. Babu wannan ƙasan.
Ga ƙasar Najeriya ma har yanzu fitina na nan.
Duk inda fitina ta fara har yanzu, kada wani ya maka rantsuwa. Yau ga Amerika, fitinan ya gagara yiwuwa, sun gagara kashewa, suke gudun Afghanistan. Ba ga misali ba. Iraq, me suka yi a Iraq? Libi, me aka yi a Libi?
Yaƙin Biafra, Najeriya da 'yan Boko Haram da namun ɗin, me aka yi?
Wato kai kana gani kamar
Wato nuna maka nake, ina son nuna al'umma.
Wannan rikicin ya gagari Kamaru ne da ta kawo zaman lafiya?
Ji, ji, ji. Kamaru ya amfani da duk hanyoyi. Kuma ana ci gaba.
Kamar wace hanya? Zaman tattauna da aka yi da babu wasu 'yan aware, babu wasu 'yan aware, babu jagororin 'yan aware a ciki.
Wannan magana kuke, wato kuna magana akan ba ku yadda da irin mutanen da
A, ni tambaya nake maka, domin zaman da aka yi, Alhaji Abubakar Garba, duniya na kallon mu. Nake maka tambaya cewa zaman da aka yi babu jagororin 'yan aware, kai kana gani hakan ne zai iya kawo? Suna da dama, da akwai wanda na sani, Sisiku Ayuk Tabe, wanda yake tsare yanzu haka. Ba za a iya sako shi a ce za a yi zaman lafiya ba?
Ji, ji, ji. Na so ka gane abu ɗaya. In ka ɗauki kan ɗin Sisiku Ayuk Tabe, kafin a kama shi, an yi wannan taron ne? Kafin a yi wannan taron aka kama shi, da plan, duk abin da yake tsarin da yi, da irin yadda yake financing ɗin séparation, yake ɗaukan kuɗi daga America, daga Canada, daga Afrique du Sud, yake financing ɗin wannan yaƙin domin a yanke ya zama shine shugaban ƙasan shashin Ingilishi. To an kama shi, mutum da kake tsare kana jiran shari'a, a zo a yi kuma a yi taro da kai. Su kan shi kan shi yanzu Ayuk Tabe baya contrôler wannan mouvement, baya contrôler, ba wani mai contrôler wannan mouvement ɗin. Domin me? Barayi sun canje riga, sun zama su ne Ambazonian yau. To kaga yanzu ya san su waye, ka je wa commandant wane, général wane, wane ne wane, ba shi kan shi yanzu ko an sako shi, na maka rantsuwa, ko an sako shi in ya je Sud-Ouest da Nord, in bai hankali sai sun kashe shi. Domin ba mutanen shi ne. To abu in ya zo hakan nan, me za a yi? A dinga nazari, a yi aiki da hankali.
Yawancin su ma na cewa ba 'yan Kamaru ba ne.
To.
Suna fitowa daga Najeriya ne.
Ba za a rasa shi fitina hakan nan ta zo, ana ɗiba, akwai mutane wanda su aikin su kenan fa a duniyar su. Sun riga sun sayar da rayuwarsu, a biya su su je su yi yaƙi, a biya su su je su yi ta'addanci. Suna nan jira suke a saye su. To kaga yanzu shi sa ba za a iya da cewa duk masu kishe-kishen nan da ake yi a North West da South West dukansu 'yan Kamaru ne. In aka wani sa'in aka yi bincike za a ga cewa wasu ba 'yan Kamaru ba ne. In ka lura kuma za ka ga su waye, mutane ne waɗanda wani da suke fursuna suka gudu, suka samu hanyar da za su dinga irin wannan mugun aikin da yake suna samun financement à l'extérieur. To yanzu nan da lokaci kaɗan za ku ga abin zai canju. Me canjuwansa? Kamaru, Buhari ya alkawarin cewa za a ƙara tsaro tsakanin bodan Sud-Ouest zuwa North West, har ma Extrême-Nord, sabila da gwada tace abin da irin mugayen makami da waɗansu ƙwayoyi da suke shigowa ƙasan Kamaru yake fifita wannan abin. Fitina in ta fito, dole ne mutane su zauna su yi tunani a kai. Mai ƙasa kuma yana ƙoƙari a kai. Da akwai waɗansu kuma da suke kawo irin nasu gudunmawa a kai. Da akwai kuma wanda suke ganin cewa in ba shawaran suka ba, ba abin da zai yiwu. To ai kaga ba a magana haka.
Madalla, za mu dawo gare ka Alhaji Abubakar Garba, ka yi magana. Ali Danash, kai me za ka yi cewa Abubakar Garba ya kalubalanci wato wannan zanga-zangan da aka yi cewa yin hakan ba daidai ba ne, nuna wato wata fiska na wato ƙasar Kamaru, abin da bai dace a ce an yi a wato ƙasar waje ba, inda ministan sadarwa wato René Emmanuel Sadi ya sanar cewa kamata ya yi idan ma da akwai abin da za a iya magancewa a yi tsakanin Kamaru da 'yan Kamaru. To amma shi zama da cewa waɗannan mutane suka fito suka nuna bacin ransu, daga cikin ababen da suke kira cewa yawanci ba a ba su damar nuna ainihin bacin ransu ko ƙorafinsu game da abin da su gwamnati ke yi da ba daidai ba. Idan ka duba MRC kwanan nan ta fito ta ce tana buƙatar a bata damar gudanar da zanga-zanga. Ainihin wato ƙaramin magajin wato birnin Yaoundé na farko ya soke wannan taron da ya fitar da wannan sanarwar cewa ba zai yiwu ba saboda kar a kawo wato matsala a ƙasa. Kuma ita kanta MRC ta kira ga al'ummanta cewa gashi abin da ke faruwa, sai ku yi haƙuri. Mu muna da akwai abin da yake damun mu, amma ba za mu iya fitowa ba. To shi yasa wa'yancan suka mayar da martani tun lokacin can, suka fito suka gudanar da zanga-zanga, suka ce mu idan ana hana mu a nan, to a can fa za mu yi. To ya kake ganin wannan abin da yake faruwa a ƙasar Kamaru ga ainihin shugaban ƙasa yayin da ya je waje?
Wato, farko tukuna zan gaya ma Garba cewa ba yanda za a yi A tsaya kan cewa fitina a duniya ta soma ba ta ƙarewa da kaman wuya. Domin mun san Timor da Indonesia ta ƙare. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa hannu ta ƙarasar, ta ƙwace Timor a hannun Indonesia. Aka dawo da Timor ta samu zaman lafiya, har yau ba fitina. Mun san Yugoslavia da ta fashe, aka yi Serbie, aka yi Herzegovina, aka yi garuruka iri-iri, har yau ba fitina, ya ƙare. Mun san Rasha da ya fashe, har yau ba fitina, ya ƙare. Kwanan nan an yi irin abin da ake a nan a Spain, Catalan, an ƙarasar, ya ƙare. Ba yanda za a ce fitina bai ƙarewa a duniya. Sai dai ko ba a samu mutanen da suke so wannan fitinan Sai dai akan haka, a tsaya akan haka.
ya ƙare ba.
Da kuma akan tambayanka, wato Kamaru ta kai wani matsayi ne da wato ba a barin mutane su sake su faɗi abin da yake cikin zukacinsu, su nuna fishinsu dangane da waɗansu abubuwa da ake musu. Ba komai ba, kuma ana muna abubuwan da har ya fi ƙarfin ma abin faɗa. A shi tsarin demokrasiyan da suka sa a shekara 1990, ai akan cewa in dai baka samu ka yi magana a majalisar dokoki ba, za ka iya ka yi magana hanya, ka nuna fishinka, ka nuna abinka. Kaga duk da haka, shi aka kawo mana wani dabaran cewa wannan fitowa ka nuna fishinka, wato ba wai tambaya za ka yi ba, dama ne da gwamnati suka ce sun baka.
Sanarwa za ka yi kawai.
Ka sanar ne kawai, kuma ka ce hanyar nan zan bi zuwa waje kaza.
Abin da
su gwamnati su zagaye ku saboda ko a yi fashe-fashe da kuma da akwai 'yan iska. Ko ku nan ku ba su daman cewa, wato ku tabbatar musu cewa mun nan za mu iya kare mutanenmu da za mu wani. Shikenan. Ba yanda za a yi a kowane lokaci a hana ka magana, a hana ka, wato a dake ka, a hana ka kuka. Na biyu kuma, wato ka bincika ka ga irin waɗannan mutanen da suka je can waɗannan garurukan ƙasashen Faransa, ai daga nan aka ƙirƙiro su ai. A shekarar 1990 aka fidda dokan cewa an ba ma ƙasan Kamaru incin kai, wato incin yin kowane irin abubuwa, wato za ka iya ka yi jam'iyyanka, za ka iya ka faɗi abin da kake so, za ka iya ka nemi ka, wato ka yi ƙoro da abin da kake so a yi maka. A shekarar 1993, 'yan almajirai ɗaliban jami'a a Yawunde suka tashi akan cewa da akwai abubuwan da ake musu ba daidai ba, suka ce za su yi amfani da wannan daman dokan da aka yi musu. Aka kama su, sun fi sama da 50. Aka share sunansu wato daga cikin ɗalibai a cikin Kamarun nan. Wato duk university Kamaru, duk inda jami'an Kamaru take, ba su rubuta sunansu ba. Ina za su?
Ƙasashen waje.
Su ne suka tafi can. An sa lokacin Titi Zuwa a 93 an yi haka. Kai su Garga da suka yi zo, suka je suka ce bari mu je abin da waɗannan yaran suke faɗa. Aka kama su, aka kulle su. Shugaban ƙasa Paul Biya yana nan, bai ce komai ba, bai faɗi komai ba. Duk irin waɗannan yara a hana ka yin karatu, a ce duk jami'an Kamaru nan ba ka rubuta sunanka a wani jami'a saboda ka yi karatu ba. Ina za ka je? Su suka bi hanya. In sun mutu, waɗanda suka mutu sun mutu, wanda suka yi rai sun yi rai, suka je, ba talakoki ba ne. Suka tafi da wannan ra'ayin da shi suke a can. Sun san irin mulkin da ake muna nan.
Yanzu suke cewa mulkin danniya.
Mulkin danniya ake muna, mulkin kama karya ake yi a nan. A kowane lokaci ba a zaɓe akan gaskiya. Ba a barin mu faɗi. Ya za su yi su ce suna yaƙin akan cewa yaƙi ko tashin hankali ya ƙare a ƙasashe masu amfani da harshen Ingilishi ba tare da sun yarda an sa wannan al'amari ɗin a majalisar dokoki har a yi jayayya a kai a samu mafita ba.
Domin har yanzu ba yi magana a kai ba.
Ba taɓa ma sa ba. Ba yi magana a kai. A ƙarshe aka ce wai taro za a yi, a kira waɗanda su ne ake tuna cewa su ne masu faɗa a ji ta wannan ɓangaren, da kuma waɗanda suke faɗa a ji ta wannan ɓangaren a haɗu, wanda suka kira shi wai Grand Dialogue. Su wa aka kawo muna? Yaran da suka dinga kashe mutane, ba nemo iyayen da aka kashe ma 'ya'ya ba fa, wanda suka dinga kashe ma mutane aka yi ma alkawarin cewa su zo su faɗa a duniya su ce su ba za su sake kashe mutane ba, a ba su lamban yabo, a ba su kuɗi.
A ba su lambar yabo, a ba su kuɗi, a zagaye su, a koya musu sana'a. Waɗanda aka kashe musu 'ya'yansu, ina suke?
Shi ne ya cancanta ku bi shugaban ƙasa, wato su bi shugaban ƙasa har cikin otal ɗinsa. Wasu ma suna cewa suna so su kama shi shugaban ƙasa ne. Kaga haka ya dace? Shugaban ƙasa da ta zaɓe, hanyar zaɓe aka bi ta demokradiyya, aka bi hanyar zaɓe. Ba kamata ya ce su jira lokacin zaɓe a 2025 ba su kasance a zaɓe? Domin idan ka duba yawancin wasu abubuwan da ke faruwa, ai ba sa ɗaukan kansu a matsayin 'yan Kamaru, da yake sun janye kansu daga yawancin al'amuran suke faruwa. Idan ka duba waɗannan masu wasu tada ƙayar bayan, ba su da passport ma ainihin ƙasar Kamaru, sun kasance 'yan ƙasashen waje. To da me wani magana suke za su yi da muryan 'yan Kamaru?
Daga ina suka fita? Wannan al'amarin ne fitar da su Kamaru. Ai daga cikin abin da suke tambaya, suna tambayan cewa a tabbatar su kaɗai ne masu fasfo biyu a gwamnatin Kamaru. Mutane nawa ne masu fasfo ƙasashe biyu, uku ma, huɗu duk da akwai? Nawa ne? Da akwai mai, ya sunan ministre des Finances na wanda ya gudu ya tafi Amerika, ashe yana da fasfo Amerika, ɗan Amerika ne. Suna nan da yawa. Daga cikin abin da suke tambaya, suna tambayan cewa a yadda musu cewa za ka iya ka kasancewa kai ɗan Kamaru a aihuwa, kuma kai ɗan wani ƙasa daban, a neman ilimi, a neman dukiya. Shi kanshi shugaban ƙasa menene ya faɗa shekaran da ya fice? Da ku je ku nemo a duniya, ku zo ku kafa Kamaru. Su wa za su je su nemo a duniya su Sai an ba su wannan daman za su iya su zo su yi wannan al'amari.
Ta wannan kuma sai an ba su wannan damar.
Ba zai yiwu ba, ba don sun fara yin haka ba. Wato in ka duba ka gani, sama da shekara 5 ko 10 haka ne suka soma duba wannan al'amari, suka soma hana shugaban ƙasa jin daɗi a can. Ba zai yiwu ba, 'yan Kamaru suna wahala, ana hana mu fita mu faɗi abin da muke so, ana hana mu cin abinci, kamfanin mu a duk an sayar.
To yin haka nan
Waɗansu ƙabilu suna nan sun ƙwace komai.
Alhaji Danash, kafin Alhaji Abubakar Garba ya ɗauki magana, tambayar da nake son yi maka, yin haka da kun tasirin da zai yi, domin ba a Kamaru suka yi ba, wasu na cewa su zo su yi a Kamaru ma a gani.
Me sa minista ya yi magana? Tunda ba Kamaru ta bai damun Kamaru ba, su bar su su yi abin su mana can. Kamaru ne mai iko da wannan ƙasan? Me yasa ministre de la Communication ya yi magana? Me yasa Fame Ndongo ya yi magana? Me yake kawo duk ministoci? Me yasa ma 'yan Kamaru suke fushi da wannan? Me yasa in dai bai damun su, in dai ba wani tasiri zai ma Kamaru ba, su ƙarata mana, bar su su
To kai kaga haka ya dace a yi ma shugaban ƙasa a wata ƙasa ta daban ba ƙasarsa ba? A hana shugaban sakewa?
Ba ko
A hana shugaban riƙe duba lafiyarsa? A koda yaushe aka fito akan titi a yi ma shugaban ƙasa zanga-zanga domin ya je wani waje, mutane suna ta mamaki, me yasa shirin 'yan Kamaru suke wannan?
Yanzu kai kaga ya dace
Shugabannin ƙasashe da suke fama da rikice-rikice kamar na Najeriya da wasu ƙasashe.
Kar ka ce na amsa maka tambaya da tambaya. Yanzu kai kaga ya dace 'yan Kamaru suna da cuta, a turo kuɗi miliyar 180 mutane su cinye, ya daidai?
Ban sani ba.
Shi ne ba za a matsa mishi ba? Shi ne ya sa waɗannan mutane, mu shi muka zaɓa fa. Mu ba mu zaɓi ministoci ba fa. Shugaban ƙasa muka zaɓa, shi zai gaya muna me yasa. Tunda a nan bai ba mu kowa dama. Abubuwa da yawa na faruwa ai. Muna gani a ƙasashe da yawan abu ya faru, duk waɗansu jam'iyya na adawa, ai shugaban ƙasa na ta kiransu, a zo a zauna a yi shawara, a nemi yadda za a yi a gyara, a yi zaman lafiya. Yaushe shugaban ƙasan Kamaru ya taɓa yin haka? Bai taɓa yi ba. Wannan mutum yana ɗaukan kanshi, ka bar ni in ƙarasa magana.
A gurguje da yake akwai babu lokaci da yawa.
Kamar sarki da ya
Ci gaba, muna jin ka.
Wato ba zai yiwu ba a hana mu magana a nan, a can waje ma a hana 'yan Kamaru yin magana. Ba zai yiwu ba.
Da yake zanga-zanga da aka hana, an hana zanga-zangar, aka yi kunnen uwar shegu, aka fito dai kan titi.
Kuɗin Kamaru aka zuba musu saboda su hana zanga-zanga. Wannan kam za mu iya mu ce wataƙila sun bi sahun Kamaru su ma. Ashe a ƙasan Turai ma ana hana zanga-zanga. Da kuma mamaki ba mu taɓa ji ba, ba kowace ƙasa ba kuma fa. Suisse nan fa, duk siège a nan yake fa.
Kuma wannan otal ɗin Joe Biden shi ma na zama a wannan wajen.
Duk waɗansu shugabannin ƙasa
suna kwana a wannan otal ɗin.
Manyan shugabannin ƙasashe. Zan yadda cewa wataƙila shugaban ƙasa zai je saboda ya sadu da waɗansu shugaban ƙasashe ne. Ya me, to ya me, ya kawo kuɗin da za a cinye kuma? Ya je ya ta magana da su, ya kawo wani kuɗi a cinye. Waɗanda aka cinye nan ba gaya muna me aka yi da shi ba.
Wato Kamaru ta zama kamar dodo kenan a gaban duniya.
A nan Kamaru yanzu aka ce maka ga minista na ficewa, sai ka ji a ce ɓarawo ne. Ko kai wani minista, wato sunan minista An dangana shi da sunan sata. In ka ce maka ga minista abinci, sai ka shiga ɗan Kamaru cewa ba ɓarayi ba ne, su ne ɓarayin Kamaru ai. Ba ne, haka ne yanzu a Kamaru. Abin da zai iya kawo kuɗin su sake cinyewa, wanda suka cinye nan bai ishe su ba.
Za mu dawo, Ali Danash, ka yi magana sosai.
Ya je kawo wani.
Za mu dawo gare ka. Alhaji Abubakar Garba, kaga da ƙyar ne ƙwace magana a hannun Ali Danash.
Saboda, dole ne ai, ka san.
Yawa, saboda ya nuna ainihin ɓacin ransa game da abin da yake faruwa a ƙasar Kamaru, wanda yake cewa, ka ji da bakinsa cewa mulkin danniya, mulkin wariya ake tun tsawon shekara da shekaru, tun 1990 da wato demokradiyya ya zo ƙasar Kamaru, aka ba ma kowa damar tofa albarkacin bakinsa, amma shi zama da cewa ba shi ba ne yake ƙasa. To wannan ya sa 'yan ƙasashen waje suke mayar da martani ga abin da yake faruwa nan. Idan a nan ba za su iya ba, to a can fa za su iya. Kuma abin ya kawo ɓacin rai ga ainihin gwamnatin ainihin shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, da yake ministoci sun fito sun nuna ɓacin ransu kan abin da yake faruwa, kuma suna kira da haɗin kai da 'yan ƙasashen waje. Bai cancanta a yi wa shugaban ƙasa Kamaru irin wannan abin da aka yi masa a ƙasar waje ba. Suna kira da haɗin kai, amma idan aka duba haɗin kan sai a hana wannan yin zanga-zanga, a ba mu wannan dama. RDPC kwanakin baya ranar 21 ga watan da muke cikin nan sun yi zanga-zanga na martani wa 'yan ƙasashen waje a nan, kuma an ba su dama sun yi. Yanzu gashi SDF ta tambaya, aka hana ta cewa zai iya kawo rikici. Kai ba ga cewa da akwai wani ɗan matsala a wannan abin ba?
Zakari, kafin in baka wannan amsa.
Babu laifi.
Zan watakila tunatar da Ali. Ƙasashen da ya lissafin nan, ai ba bindiga suka ɗauka ba. Su Yougoslavie, su Tchécoslovaquie, su abin nan, ba bindiga suka ɗauka ba. Rasha da Bloc de l'Est, groupe ɗin Rasha da ta fashe a wannan lokacin.
Har yanzu da akwai tribunal da aka ƙirƙiro saboda wannan. An yi Rwanda inda aka kashe ƙabilu gaba ɗaya, yau ana zaman lafiya. An yi, har yanzu haka da akwai wanda yake nan a tribunal, za a condamner shi. Bai ɗauki bindiga ba.
Ka yi Na barka har ka gama magananka, aka bani ma.
magana, wanda ya kashe musulmai.
Sai kai haƙuri kai ma, sai ka saurare ni.
Oh, an fito da bindiga. Ka yarda, an fito da bindiga. Kafin ka ci
gaba. Ba dole ba ne da maganan ka, shi bana nashi magana zai
ba da nashi. An fito da bindiga kowa shi. Har an kai mutum kotu akan bindiga. Ya ce ba fito da bindiga ba. Timor an fito da bindiga.
Haka ne.
Duk inda ne magana.
Haka ma Catalan na mara ko yanzu.
Catalan ma da ko suka fito da bindiga.
Bismillah, Alhaji Garba.
Duk waɗannan ƙasashen da yake magana ba ƙasashe ba ne da aka yi amfani da irin bindigogin da yake magana. Kuma me, waɗannan ƙasashe ne da suke da bambanci da ƙasashenmu, ƙasashen Afirka. Domin in ka lura, su waye masu haddasa wannan abin? Ai manyan ƙasashe ne. Domin a rabu, su ji daɗin sace mana kayan ƙasa, su ji daɗin wulakantar da mu, kuma mu sake zama bayi. Shi isa ka ga in irin abu haka ya zo ƙasashenmu na Afirka, yake ɗaukar lokaci. Domin pendant que su wancan, ai su suka so Europe de l'Est ta rushe. Sun ɗauki duk disposition ɗinsu domin me? Su rage wa Rasha ƙarfi. Dai ku garin da ɗan za ku yi magana, ku yi magana yadda histoire yake. Rusa Rasha aka yi, kuma su waye wa'annan manyan ƙasashen ɗin da Nations Unies? Domin Rasha tana fitina ɗin America, tana fitina ɗin Europe. Dole ne a rusa ta, a rage mata ƙarfi, domin America ta zama ita ce gendarme ɗin duniya. Abin da ta faɗi haka ne. To kai ba za ka haɗa da kaman ƙasashenmu na Afirka wanda muke subir ɗin foudre ɗin manyan ƙasashe domin arziki da ke ƙarƙashin ƙasashenmu. Duk inda ka ga ƙasar Afirka, in ka ji ana yaƙi, in ka ji ana yaƙi, to an binciken cewa ƙarƙashin ƙasar da akwai mugun arziki. Ba a yaƙi, ba sa haɗa yaƙi tsakanin al'umman ƙasa, sai da akwai arziki a ƙarƙashin ƙasa. Inda akwai wani ƙasar da aka haɗa yaƙi babu arziki a gaya mu. To, shi sa
Rwanda.
Rwanda wani règlement ne, kada ka yi mu shigo wannan développement ɗin Rwanda. Rwanda wani problème daban ne. Rwanda kanta tana da arziki a ƙarƙashin ƙasan da ai.
Ba yanzu ba, zaman lafiya yanzu.
mugun arziki Mana, ai abin da ka gane ina gaya maka.
Na yarda da magana.
Wa'annan mutanen ne suka yi tsarin su.
A wannan gaskiya ne.
In suka yi tsarin su, to za a samu sauƙi. To amma in suka yi tsarin su a cikin ƙasa aka samu wa'anda ko kuma shugaban ƙasan da suka ƙi, to To shi isa yake ɗaukar lokaci. Yau gashi har su Zaire, kana da histoire, ka san duk wannan. A'a.
Duk duniyan da masifa ta tashi ba samun zaman lafiya.
A'a, alal misali, yanzu guda nawa ne? Ba ga Afghanistan ba?
Afghanistan kake faɗa, Afghanistan shi kowane arziki ake nema can.
La ilaha, haba Ali.
Da akwai arzikin ƙarƙashin ƙasa.
Haba Ali.
To.
Wai wani arziki ake nema, Ali?
Ci gaba da magana.
Pakistan ma ta yi.
Amsa a sa tambayar da na maka, Alhaji Abubakar.
Na tambayar da kai. Ƙasa na da irin tsarinta. Kowace ƙasa tana da tsarinta. Kowace ƙasa tana da irin yadda kundin tafiyar da ƙasa ta yi tsarin yin duk waɗansu abubuwa. Duk abin da kaga ake yi a Kamaru na sha'anin taro, marche, menene, ina cikin constitution ɗin ƙasan Kamaru.
Da ba su hana ba.
Ji, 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 ji. Ina cikin constitution ƙasan Kamaru. Menene matsala a ciki da Ali bai so ya yarda?
Mece ce matsala?
Matsala? In suka yi, su ba su san gwamnati ba. Na gaya maka, gwamnati na da idunduna a duk abin da ake yi a ƙasan Kamaru. Ba ma ƙasan Kamaru, duk gwamnatin ƙasa suna da agent de renseignement ɗinsu. Abin da ake shiryawa da abin da ake so gwamnati ya ba haka ba ne.
Menene ake shiryawa da?
Sai a ce za a yi marche na cewa ana roƙon gwamnati ta kawo sauƙi, abu kaza, abu kaza, abu kaza. Amma a ciki da akwai wata manufan da ake da shi.
Ku ya ku shirya.
A'a. Bali, Ali, ka dinga haƙuri, Ali. Ka kai ga magana ban abin da na gaya maka.
Muna jin ka, muna jin ka,
Ali, gwamnati babban matsala ne. Gwamnati da information da kai, mu kan yanzu gwamnati ya san yene yene.
Amma su suna yi yayi, ko?
Su waye?
RDP, jam'iyya mai mulki na yi.
Ba su da munanan manufa.
Ba munanan manufa a wannan shashin.
Jam'iyyar jam'iyya ce da yadda mai shugaban mu yake mana, yake ja mana kunne, kuma yake mana bayani, yake so yadda za mu tafi, a tafi a cikin lumana, a cikin ka'idan da ƙasa ya shimfiɗa, kada ya zamana cewa jam'iyyar mu jam'iyya mai tada tarzoma ne. Jam'iyyar ba ta tada, sai dai ta nemi sauƙi. Misalin kenan da ya kawo yanzu haka nan a Geneva, wannan abin da aka yi, ai da akwai wa'insu 'yan Kamaru suka so su ma su zo a yi a buga, ya ce bai so, bai zai sa tsakanin 'yan Kamaru da 'yan Kamaru suna
su tashi hankali ba.
Tashi hankali ba. To kaga ai shugaba kenan ai. Shugaba a cikin Kamarun da akwai shugaban da yawa suka condamner wannan abin da aka yi. Kuma wannan abin da Ali yake maganan cewa ko ana danne hakkin mutane, ina me wa aka danne hakki? Hakkin da kuke magana, hakkin da ruwan da kuka yarda da shi ne a cikin constitution ɗin 96. Duk wani surutun da kuke yi, yanzu da kuka yarda da shi ne. To dole ku yi respecting wannan constitution ɗin, ku yi respecting irin ƙa'idodin da yake tafiyar da ƙasa. Inda akwai wani matsala, sai a nemi wata hanya daban da za a zauna a sake gyara. Amma inda ƙarfi ne, ko kai yanzu na ce sai na ƙwace abin hannunka, ai bai zai yiwu ba facilement ba. To ƙa'idodi ne. 'Yan Kamaru ka ce an kore su a université, ƙasa in babu oda, babu ƙasa ai. A lokacin kai kanka ka san wannan lokacin da aka yi wannan tsiyan da suka yi, tarzoman da suka yi a jami'a. Ai ba su a yi zaman lafiya ba ne ai.
Me suka yi? Hakkinsu suka tambaya.
Hakki?
Sama da 60 fa aka hana su jami'a duk ƙasar Kamaru.
Ka ji da kyau.
Su je ina?
An yi taro da su.
Bon, su Garga da suka je cewa za su ji kawai abin da suke faɗa, aka kama su aka kulle su.
Aka yi musu alkawari, suka nace. To, kai ɗan jami'a, an kawo maka alkawari, an ce maka bari yi haƙuri, ga abin da za a yi maka, ga abin da za a gyara, ga abin da suka ce sam, da yake suna da akwai wani manufa a bayansu. Cewa ka san shi, ake kira ma ne révolution des étudiants, ba mugun abu kamar shi.
Ɗalibai suka tada ƙayar baya.
Mugun abu. To zan gaya maka, a lokacin Allah ya sa ba mu da université kamar da ke zuwa kan.
Da abin ya ɗauki.
Da yayi mugun tashin, da Kamaru ya kama wuta. To kaga ina cikin abubuwan da ba a ce muku duk abin da gwamnati yake ba, ko kuma duk abin da yake ina da kyau. A'a. Amma in dai kuka fara yadda da abin da yake tafiyar da wannan abin, sai a tafi a hakan din.
Shikenan, a hana ka yin karatu.
mu kanmu, Mu kanmu.
A hana ka yin karatu.
A baka haƙuri, a ce maka yi haƙuri, za a kace wai sam Sai abin da kake son shi yanzu kai ɗa da ubansa, ubansa ya ce yi haƙuri ga abin da zan maka, ya ce uban sai abin da son za ka yi.
Shi Sai ka fille mishi kai.
yanzu za ka bar shi? Ba fille masa kai za ka yi ba. Ba fille masa kai za ka yi ba.
To kai mishi hukunci mana.
Sai kai masa hukunci.
Ko na shekara 2 ko 3.
Alhaji Abubakar, tambayar da nake son ƙara cikin maganganun da muka yi, domin har yanzu wato ban shina ba ko jama'a masu kallon mu da sauraro sun gamsu da ainihin wato bayanan da kai a wannan tambayar da na yi maka, da zan sake yin nanata ma wannan tambayar.
Nanata zan
Yawa, insha Allah muna buƙatar wato amsa, da yake muna buƙatar yin adalci a cikin maganganun da muka yi. Na ce wato domin a nan ƙasar Kamaru idan da akwai wato zan ce ƙorafin da za a yi akan titi, ana ɗaukan kusan mako guda a sanar da hukuma cewa za mu fito wannan rana daga nan zuwa nan, kamar da Alhaji ce. Abinda wata jam'iyya ta yi kenan, wacce ita ma take zaman kanta, wato MRC, ta fito kafin wato sati guda ta fito ta sanar. Kuma sanarwar da ta fito ta yi bayan wannan da akwai wacce ta fito ita ma wacce take adawa da ita jam'iyya wato mai mulki na RDPC, ranar 21 suka ce za su yi zanga-zanga, za su fito su yi maci nuna wato jin daɗin su da mulkin shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, da wasu ka yi akasin haka a Turai. Bayan ita kuwa MRC ita ma tana so ta yi kwatankwacin wannan, amma ta ce ta lumana, yana ta rubuta a cikin takardarta. Ta ce ta lumana ba tare da wata ɓaci, idan ma ana so a ba su rakiya waɗanda za su tafiyar da al'amura a cikin tsanaki ba tare da tashin hankali ba. To shi zama da cewa yanzu kai ka ce an duba, an tantance, an lura cewa wannan maci da MRC take so ta yi nan zai iya tada ƙayar baya, zai iya tada tarzoma. Ya kai ka san zai tada tarzoma bayan kuwa ku kanku na jam'iyya mai mulki kun tantance?
Ka yi tambaya mai kyau.
Madalla, shi nake so ka bani amsa kai insha Allah. Menene sa kuka yi wannan rashin zai kamar rashin adalci?
Zan gaya maka, ka ji da kyau.
Eh, ina jin ka.
Wannan abin da aka yi shi a Genève, information da service renseignement suke da shi da hannun MRC a ciki. Kuma ji, An samu militant ɗin MRC da suke Turai a cikin wannan zanga-zangar.
abin da ke son ce kenan dama. Madalla.
To ka ji abin da ya sa kenan. Kuma gwamnati, il est dans ses droits. Da kaman ba a same su a ciki cuku ba, za a iya wannan zuciya za su da gaskiya, amma an riga an sami kun yi, kun je kun fitini mai ƙasa.
A nan ma ku sake yin wani kuma.
Ku sake yi, bai zai yiwu ba. Kamaru ƙasa ne da ake bukatan ta zaman lafiya. Ba a yi ba. Duk abubuwan da yake Kamaru ba wai ina wa kowa daidai ba ne. A kowane ƙasa, loi ba shi, maganar demokrasiya kenan. C'est la loi du nombre. Adadin mutane da suka yarda da abu, in suka fi ku yawa, sai ku tafi a haka. Ba abin tsafi ba ne. Abu ne da su manyan ƙasashen demokrasiya haka suke tsara. To mu kuma yanzu suka zo, ina sake nanata maka cewa abin da ya cancanta a yi, abin da ya cancanta a lokacin ba a yi mana, ba a horatar da mu ba sha'anin demokrasiya. Sai muka ɗauki sha'anin demokrasiya wata abin nan, aka ɗauke da wani fiska daban. To shi yasa kaga har yanzu 'yan Kamaru, 'yan sauran ƙasashen Afirka a sha'anin demokrasiya ko yaushe aka yi zaɓe sai ka samu rashin jituwa. Akan me? Ba mu san cewa mun shina. To amma bai shige mu ba. Shi isa ita wannan demokrasiyar da ake koya mana, a mayar da ita, a horar da mutane, mu san cewa akwai gyara, ba wai ba za a iya gyara ba, za a gyara abu da yawa. To amma dole ne ya zama na cewa culture démocratique, domin zauna da 60 à 90, mulkin jam'iyya ɗaya ne. Abin da jam'iyya ya faɗi kamar sha'anin communist ne, inda aka zai ku bi droit, ku bi droit. Rana haka ko aka faɗo aka ce a shiga démocratie. To kaga ai ba a horatar da mu ba. To dole ne abin da muka samu muka zanta ko kuma muka rubuta ya bi ta inda ake kamanta démocratie, aka yadda da shi, sai kowa yadda da shi.
Madalla, Alhaji Abubakar Garba. Alhaji Danash, ta wani ɓangare ba ka lura cewa Alhaji Abubakar Garba na da gaskiya ba idan ka duba ainihin wato maganganun da ya yi wanda yake da nasaba, domin a tafiyan da ake, idan ka duba ita wannan jam'iyyar wacce yawancin waɗanda suke tafiyar da wannan jam'iyyar, za ka duba cewa ƙabilu guda ne, kuma waɗanda suka gudanar da wannan zanga-zanga yawancin waɗanda aka kama yawanci an same su ne 'yan asalin ƙasa, wato 'yan asalin yanki guda. Yawancin su wanda aka kama 'yan asalin yanki guda ne. To shi zama na cewa yanzu da akwai rikicin kabilanci da yake ƙasa, wanda mutane suke so su fito da shi fili domin ganin cewa Kamaru ta tarwatse. Wani abin da ya faru Allah ne ya sa, domin da akwai 'yan asalin tsakiyar ƙasar Kamaru wanda suka fito suka ce su ma za su mayar da martani ga ainihin shugaban jam'iyyar Na wato MRC wanda ake gani kamar yana da hannu a cikin abin da yake faruwa, kamar da Alhaji Abubakar Garba ya ce. Yanzu kai ba ga cewa ainihin gwamnatin Kamaru ta yi aiki da fasaha da hankalinta ba domin wato dakatar da wata zanga-zanga na ƙasar Kamaru da zai iya tada fitina, da zai iya tada wuta, ya kai ga ainihin mutane su rasa ransu?
Wato a gaskiya ni ban daga cikin masu tuna cewa a tsakanin 'yan Kamaru da akwai wani ƙiyayya, da akwai wani ƙyama na ƙabilanci, babu.
Zahiranci ba ka gani cewa da akwai ƙabilanci, ƙyama?
Muna kasuwanci da su, muna zaman lafiya da su, muna komai da komai da su. Inda ƙabilanci yake tashi a Kamaru, a raba mulki.
Ya raba kaso.
Kaso na mulki, kaso na dukiya na gwamnati wanda muke da mu ma muna da dama mu samu. A kowane lokaci za ka ga cewa wannan ƙabila shi ce ni ba ban da minista, ƙabila na ba ta da directeur général, ƙabila mu ba ta da kaza. Amma a zaman mu na mu da mu 'yan Kamaru babu irin wannan ƙyama wallahi. A gwamnati su suka kawo wannan discours na ƙiyayya, na ƙyaman ƙabila. Gwamnati kuma gwamnatin Paul Biya su suka kawo wannan. Ka duba fa, ministoci nawa ne a Kamaru? Sun fi 50 da wani abu. To na atsan da ɓangaren Paul Biya sun fi ta 40. Directeur généraux nawa ne? In ka ƙirga za ka ga ɓangaren sun fi kashi uku bisa huɗu. In ka duk haka ne.
Ya yawanci a duk ƙasashe, a ƙasashe yawanci ana samun irin waɗannan abubuwan ba da kowa na ainihin fifita kabilarsa kan wasu ƙabilun.
Ba magana fifita kabila kan waɗansu ƙabilu ba ne ai kowa.
Domin ka ce da za a samu ministoci kimanin 40 cikin 50 wanda
Ƙasashen Turawa da kake gani, su ma sun yi ƙabilu, suna da ƙabilu, amma yanzu sun fice wannan ba, sun fice wannan matsayin, sun kai wani matsayin da babu ba wani kabila ko kabila. A Faransa ma har yanzu irin yaƙin rabo na har yanzu da akwai a Faransa, da akwai masu bin masarauta.
Da akwai.
Akwai wanda har yanzu aka Louis na nan fa, yana da rai fa.
Da akwai kamar su Monaco haka
wanda ya mari Macron nan fa, akan shi fa ɗan masarauta ne, masarauta ake so a yi a Faransa. Bai son mulkin demokrasiyan nan. Suna nan, duk irin wannan abu suna nan. A siyasance ai ana gyarawa. Ba yanda za ka yi kana da shugaban ƙasa, abin da ya cancanci wato a raba shi équitablement, wato kowace kabila ta samu nata.
Babu adalci.
Ba adalci a tafiyar da ƙasa, ba adalci a raba dukiyan da ƙasa muka yi aiki mu duka muka samu, ba a yi. Amma Kamaru, ɗan Kamaru da ɗan Kamaru da ɗan Kamaru, ba ƙiyayya tsakanin mu wallahi. Ɗan Kamaru ka kasance Bahaushe, ka kasance Bafulatani, in harka ya kama kuna harka, zama kuna zama. Ka duba maƙwabtanka za ka gani ƙabilu sun fi nawa. Ya taɓa dukan ɗanka? Ya zage ka? Ka taɓa zagin shi kai? Babu irin wannan. A raba abin da muke aiki, wahalarmu da muke yi, su su kama su raba ma nasu ƙabilun. Su suke ƙirƙiro ƙabilanci a ƙasan Kamaru. Shi sa nake ce maka ni a kowane lokaci ban so ma dosa ta da maganin ƙabilanci, domin bai yi ma Kamaru daidai ba sam. Kuma abin da su suke so kenan a kowane lokaci, mu rasa maganin ƙabilanci, saboda mu mayar da kanmu ƙabilu masu ƙabilanci. Haka suke so mu zama, kamar da suka zama da mu masu kullum masu tafiya neman abinci. Wato sun cire mu na kai cewa mun nan ba za mu iya tuna cewa wata rana za mu iya canja Kamaru ba. A'a, duk wanda ka gamu da shi, malam ya dai je maka zan je neman abinci. Haka suke so mu zauna kan haka. Yanzu kuma suna so su tura muna wannan ra'ayin a kai. MRC ba Garbawa ba ne kaɗai a ciki, su yi abin su su ƙarata. SDF so nawa tana tambaya abin da ita ma ƙabilanci ne ko? Domin masu amfani da harshen Ingilishi yanzu an zama da su ƙabilu, ƙabila. Ko yaushe hana su ake yi. Ni a Douala deuxième, in na je na nuna maka autorisation da aka hana mu da décision, wallahi ya fi 50. Wato na rage ma, zan ce maka ya fi 50. Ba wani abu fa, mu ce za mu taru mu yi zaɓe a cikinmu. Sha da bugu wai zaɓen na me kuke so? Sha cewa ku dawo nan da sati. She a jira har kuna gobe za ku yi wannan al'amari. She ga an fitar muku da décision cewa a'a, ba ku da izini. Da akwai daman da ake baka fa, wato in aka fitar da décision cewa ba a yarda da déclaration ka ba, za a sa hujja ciki. In an sa hujjojin nan, kana da daman tafiya kotu. Ana ke shi tribunal administratif. Tribunal administratif nan kuma dole ta ne ta zantar a sati 2. She su jira shi kan a gobe ne ranan ka. Kullum kana jele fa.
Sai su baka cewa ba su yadda ba domin kaza, domin kaza, domin kaza. In ka kai tribunal administratif, sai a ɗauka a ajiye.
Alhaji Danash, ina so mu dawo kan maganganun da Alhaji Abubakar Garba ya yi, domin ya yi magana akan maganar zanga-zanga cewa yayin da gwamnati ta lura cewa abu zai tada fitina, dole ne ta tsayar. To, kamar da ya ce, abin da ya faru wato na da alaƙa da wasu jam'iyyu waɗanda su suka fara tun a nan ƙasar Kamaru tun 2019 aka daƙile wannan wato fitowa kan titi da aka kama mutane da dama. Shi zama da cewa shi aka koma yanzu ƙasashen waje wanda ake bin shugaban ƙasa yayin da ya je wato ziyara ko kuma aiki ko kuma hutu ko kuma duba lafiyarsa. Yanzu kai me za ka yi cewa ba ga ta wani ɓangare idan aka duba gwamnati na da gaskiya domin ganin cewa kar a sake mutane kara zube, domin an ce da akwai tsarin mulki ya ba mutane damar fitowa kan titi nuna ɓacin rai, a sake kawai kara zube haka da mutane su fito suna ta ainihin fashe-fashe, zage-zage kamar da waɗannan suka dinga yi a ƙasashen Turai ba, ana zagin shugaban ƙasa, ana zagin gwamnatinsa. Kai ga haka ya dace? Shi ne ake kira da zanga-zanga, irin wannan abin da ya faru a Turai shi ne zanga-zanga ake kira ko kuma menene?
Wato da sun yi shi Da sun yi shi kafin waɗancan da suka yi a ƙasan Turawan su yi ne, zan iya ce na koma bayan gwamnati.
Domin waɗannan sun nemi shiga otelin shugaban ƙasa.
Wai me yasa shin da kafin waɗancan su yi, so nawa aka hana su su yi a nan? Su waɗannan da kuke ce an hana su, so nawa ana hana su yi a nan kafin waɗancan su yi wannan? Wai me yasa yanzu za mu maƙale akan wancan abin da aka yi a can ƙasa? Me nasu a ciki? Ku bar yara su yi tafiyan su mana. Otel nan ba za su isa kan biye ba, ba za su iya ba. Su zo su faɗi abin bakin su, su tafi.
Wato a bar su kawai su
Su zo su faɗi abin bakin su ƙare.
Ba abin bakin ai da akwai abin baki da abin baki ko? Da akwai, ba zage-zage ba ne ai. Domin idan ka duba ainihin abin da aka nuna a rubucin nan, shugaban ƙasa ya yi kaza, shugaban ƙasa mutumin banza, shugaban ƙasa abubuwa, maganganu da dinga fitowa daga bakin su, ai gashi na idan ka rubuta.
Duk me ya jawo?
To ka gani abubuwa kana kai ka zaka yadda mutane su dinga furta wasu kalamu wanda bai dace da ainihin shugaban.
Ni na da kake gani, ni na daga cikin wanda da duk lokacin da aka yi zaɓe, na je na jefa ƙuri'a, za mu iya mu yi ta jayayya har a kai kotu, aka kai Cour suprême, aka zantar, aka ce wane ne shugaban ƙasa, ya zama shugaban ƙasa na.
To dole ne ka kai masa biyayya.
Zan yi mishi Ba maganar sun ƙi masa biyayya ba ne, ka bar ni in ƙarasa.
biyayya. To wa'annan sun ƙi masa biyayya. Eh, ina jin ka.
Shugaban ƙasa ai dole ne ba mu dama, wani dama daban na taran mu ya ji abin da muke nufi ko? Ban shina ba ko ka taɓa tuna wani sa wata rana shugaban ƙasan Kamaru ya taɓa taran mutane da suka kawo wani furucin su na fishi, ya ce a ku zo.
Ni ka na manta, ban sani ba ma. Wataƙila Alhaji Abubakar Garba zai buga mana yaushe shugaban ƙasa ya taɓa.
Shugaban ƙasa ya sabo muna da yau mulkin shi ya kusan shekara 40. Shekara na 63. Wato a cikin 63 na bar aikin na da shekara 31. Wato na yi dai shekaru 32 hakan nan da shugaban ƙasan nan. Wallahi tallahi in na gan shi shugaban ƙasa.
Ido da ido.
Wato kilomita 1 da ni.
Bayan ya so Ya so Duwala kwanakin baya da aka buɗe gada.
Wallahi na maka ƙarya. Kilomita 1 da ni hakan na ga, da aka buɗe gada ka gan shi kai da shi kilomita 1. Wato ka kusance shi da kilomita 1. Ni kam ban taɓa ganin shi ƙasa da kilomita 1 da ni ba.
Wato bai kusa da
al'ummarsa. Bai kusa da al'umman shi, bai jin mu ba, wato mun nan ba komai ba ne a gun shi. Ka a zaɓe ma ba inda yake zuwa, yana zaune abin shi. A zaɓen ne na je, Marwa ya je da nufin cewa zai kwana 3.
Yaƙin neman zaɓe ko?
Yaƙin neman zaɓe. Marwa ya je da nufin cewa zai kwana 3. Ya je bai kwana ba ma ya dawo. Ya zo zauna abin shi.
Ya ga abin da ya ɓata masa rai ne, da yana tsammanin ko da akwai aikin da aka yi a Marwa, kuma shi ya zama da cewa kuma ba wani aikin da aka yi a Marwa.
Shi kenan ya wala. Shi kenan ba yi wannan aikin ba kuma aka zaɓe shi. Aikin da ya alkawarin ba yi ba kuma aka zaɓe shi. Ya dawo ya zauna abin shi.
Abubakar Garba.
Shugaban ƙasa bai taran mutane, bai magana da mutane, bai magana da 'yan adawa, bai magana da kowa. Yana zaune ne kawai. In waɗannan sun samu dama har suka kusance shi, har suka san ma a hotel ne yake. Ni Etoudi ma, ni da shaidan hango fa. Ban shina ba, wataƙila Garba shi ya taɓa tafiya Etoudi.
Yake su 'yan jam'iyya mai mulki.
Eh, su ne masu mulki, ka gani shi sa.
Alhaji Abubakar, ka ji ƙorafin Ali Danash, shugaban ƙasa baya kusanta da al'ummarsa, ba a ganin shi. Shugaban ƙasa da ƙarshen da ya zo Duwala, lokacin da aka buɗe, za a saka farkon tubali na wannan gada ya zo.
sama da shekara, nake ga ban sani ba, na manta, shekara 5 ko 6 ko 7.
Ka tuna dai.
Ya za a yi a ce shugaban ƙasa na ƙasa kuma da ƙyar ne al'umma suke ganin shi, Alhaji Abubakar Garba, bayan kuma shugaba dole ne kusanci al'ummarsa? Yana daga cikin ƙorafin mutane.
Wannan ba za ka hana mutane, surtout 'yan adawa, su samu wani furuci ko kuma su samu wani hange daban ba. Na farko, Ali ya yadda cewa in ka je jefa ƙuri'a, in aka dawo aka ba da sakamako, mai ƙasa mai ƙasansa ne.
Haka ne.
Mai ƙasa ina da abin da ake kira, ko kuma a namu yarancen ɗin, ko kuma a namu ɗabi'o'in ɗin, ya ake kira respect. Ya kai wani matsayin wanda dole a yi respectinsa, don shi ne wuƙa, in kuna so ku ji.
Shi ne nama.
Ko shi ne naman ƙasan Kamaru. Mun ba shi wannan daman domin mun je mun da wani suka jefa masa ƙuri'a, da wani suka jefa masa ƙuri'a, ya zama shugabanmu. Abin da nake gani da Ali, Ali har ya yadda cewa mutane suna, dole ne mutane su kai har su je wannan ne, ko da irin lafazin da suka rubuta wa mai ƙasa. Mu fa baƙaƙe ne fa, kuma mu musulmai ne. Kuma ba inda ake respecting ɗin shugaba kamar a cadre ɗin mu musulmai. Dole ne da akwai yadda za a je a sada da wanda ike gaba, da akwai yadda za a bi a kai wa mutum kukansa, da akwai yadda za a bi a kai a nuna waɗansu abubuwa ko kuma wasu abaibane da suke ɓata muku rai. Amma yadda waɗannan suka yi, ba ɗa'a.
Ba su son ganin sa wai sam sam Switzerland.
a ciki Su ba sa son sa.
Me ya kai su da wannan?
Oh là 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 là.
Tozarta su aka yi,
Switzerland ƙasansu ne?
Ya zo hutu, ya zo hutu ne.
Hutu ko kuma ya zo duba cikinsa, ko kuma ya zo don shi mai ƙasa duk inda ya je, duk shugaban ƙasashen duniya, duk inda suka je, sun je aiki ne. Ka gane da kyau. To wayannan sun kawo rashin ɗa'a, sun kawo rashin kunya, sun kawo maganganun da bai ta, sun zage shi, sun zagi mai ɗakinsa, sun zagi, no, aba, ai da akwai abin da ake kira wato,
Gashi nan ma na ganin fanfaron da irin, kuma an danganta shi da Iblis.
kalmomi ne
Idan ka duba, an danganta shi da Iblis.
Wallahi, duk wani mai son ƙasansa Kamaru, da wanda yake kishin ƙasansa Kamaru, ko bai nan da jam'iyyar da yake tafiyar da Kamaru, dole ne ya fara kushe wannan abin da waɗannan yara suka yi. Don ba daidai ba ne.
Babu, babu.
Bai cikin al'adunmu, bai cikin yadda aka hore mu, bai yadda aka rayar da mu. Ba wai duk abin da mai ƙasa yake yi ko kuma abin da ƙasa yake yi ina da kyau ba ne. Amma da akwai tsakanin babba da yaro ko tsakanin mai mulki da abin nan, da akwai abin da ake kira ƙa'idoji da dole ne mu yi respecting wa'annan ƙa'idoji.
Madalla, madalla Alhaji Abubakar Garba Alidana Shimashina, ko kana magana ta ƙarshe da yake lokaci yana mana ya tsaya, mun kawo ƙarshen wannan wato tattauna da muka yi yau ne, insha Allah. Nake ga sai wani lokaci can za mu sake dawowa da wani sabon mutum mu tattauna akan wato wannan na matsalar da yake faruwa a ƙasar Kamaru da kuma ƙasashen waje, musamman ma mazauna wato ƙasashen waje wayanda suke nuna adawa da mulkin shugaban ƙasar Kamaru, wato Paul Biya kenan. Na gode, Allah mai da ku gida lafiya, Allah saka da alheri, mun ji daɗi sosai. Haka kuma waɗanda suke kallon mu da sauraro, da fata dai sun gamsu da bayanan naku na cikin wannan shirin na Kira daga Nahiyarmu. Haka kuma nake gode ma Adamu Sado, wanda shine wato yake kan inji na tafiyar da wannan shirin na Kira daga Nahiyarmu, kamar wasu shirye-shiryen da ni nake gabatarwa a wannan zauren. Sai dai kawai wato H7 Sport ne, Adamu Sado bai kasance injiniya ba. Kuma mun gabatar wannan shirin ƙarƙashin kulawan babban mai gida shine Abdullahi Sado. Ni Zakari Sado shi ne gabatar ke ce da ku, ku huta lafiya a gidajen ku, sai kuma gobe Juma'a babbar rana idan Allah ya so ya yarda. Ina muku fatan alheri, barka da sallah ga dukkan yan uwa da abokan arziki waɗanda suke nan suke kallon wannan tasha, wato Hausa Bakwai Tauraron Al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum.